Da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan safiya. A Najeriya, an fuskanci tashe-tashen hankula da zargin magudi a zaɓen gwamnoni da gudanar a jiya Asabar a jihohi uku na ƙasar. Yayin da tsohon shugaban jamhuriyar Benin Thomas Boni Yayi, shugaban jam'iyyar adawa ta Democrat, ya yi kira da a gudanar da bincike. Sai a biyo mu cikin labaran domin sauraron cikakkun labaran, yayin da shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya sallami firaministan sa a jiya Asabar. To sai ku gyara zama domin sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. A Najeriya, an fuskanci tashe-tashen hankula da zargin maguɗin zaɓe a zaɓen gwamnoni da aka gudanar a jiya Asabar a jihohi uku na ƙasar. An gudanar da zaɓen ne a jihohin Bayelsa da ke kudu, Imo da ke kudu maso gabas, yayin da jihar Kogi da ke tsakiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a ƙasar, wato INEC, ta ce an yi garkuwa da ɗaya daga cikin jami'anta, yayin da ƙungiyoyin sa ido suka ce an harbe mutane biyu har lahira, ciki har da wani mutum da ya yi ƙoƙarin ɗauki akwatin zaɓe. An gudanar da zaɓen ne a wani yanayi na tsauraran matakan tsaro kenan na hana tafiye-tafiye a jihohin uku da abin ya shafa, kuma 'yan sanda sun yi amfani da hayaki mai sa kwalla domin tarwatsa wani gungun matasa da suka yi ƙoƙarin kawo rudani a lokacin wannan zaɓe. Dakarun ƙasar Mali sun matsa kusa da Kidal da ke arewacin ƙasar, inda rahotanni ke bayyana cewa sun gwabza faɗa da 'yan tawayen Abzinawa a wani abu da ake iya cewa mataki na farko na ƙoƙarin kama ko kuma dawo da ikon su a sansanin da rundunar wanzar zaman lafiya ta MINUSMA ta bari a Kidal. Yanzu haka dai wani jami'i da ke Gawo, babban birnin arewacin ƙasar, ya tabbatar da wannan fada tsakanin dakarun ƙasar ta Mali da 'yan tawayen Abzinawa a kusa da sansanin da tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato MINUSMA, ta wuce daga garin da Kidal. Tawagar jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin firaminista na majalisar sojan ƙasar CNSP ta naɗa Ali Muhammad Ali Lamine Zeine ya halarci zaman taro wanda hakan ke baiwa Nijar damar sake dawowa fagen ƙasashen duniya. Taron ƙasashe na Larabawa da Afirka a birnin Riyadh na Saudiya, wanda shugabannin ƙasashen Afirka da dama suka yi tattaki don halartar taron mai taken ci gaba da wadata. Nijar ta dawo, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a gidan rediyon talabijin na ƙasa. Tsohon shugaban jamhuriyar Benin Boni Yayi, Thomas Boni Yayi kenan, shugaban jam'iyyar adawa ta Democrat, yana kira da a gudanar da bincike na ƙasa da ƙasa kan ɗaukacin tsarin zaɓen ƙasar kafin tunkarar babban zaɓe a shekara ta 2026 da ya haɗa da zaɓukan gundumomi na 'yan majalisa da kuma shugaban ƙasa. Tsohon shugaban ƙasar yana mai kokawa da cewa 'yan adawa su samu gurbi a cikin hukumomi da ke shirya zaɓen ƙasar ba, wato Sena. Shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya sallami firaminista a jiya, inda ya mai gurbin sa da wani gogaggen jami'in diplomasiya. Shugaban ƙasar ta Algeria Abdulmajid Tebboune ya naɗa Enadir Larbawi, wanda a halin yanzu yake riƙe da muƙamin daraktan majalisar ministocin shugaban ƙasa, don mai gurbin firaminista Aymen Benabderrahmane. Kafin ya jagoranci majalisar ministocin Tebboune, Larbawi ya kasance jami'in diplomasiya wanda ya taɓa riƙe muƙamin wakilin na dindindin na Algeria a Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma muƙamin jakada da dama. Nadine Larbawi mai shekaru 74 ya zo ne kusa shekara guda kafin a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Disamba na shekara ta 2024. A Sudan, dakaru da ke fada da juna na zargin junansu da lalata wata gada mai muhimmanci a birnin Khartoum a jiya Asabar, kusan watanni 7 da fara yaƙi na ƙasar. Shaidu sun tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa an lalata gadar mai suna Shamba da ta haɗa Khartoum yankin arewa zuwa Omdurman a yankin yammacin ƙasar. Rundunar sojan Sudan ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fatah Al-Burhan, a cikin wata sanarwa da ta fitar, ta zargi dakarun sa kai na RSF da rusa gadar, yayin da rundunar ta RSF ta Janar Muhammad Hamdan Dagalo ta yi watsi da waɗannan zarge-zarge. A Madagascar, 'yan sanda sun harba barkonon tsohuwa a jiya Asabar wajen tarwatsa magoya bayan 'yan adawa tare da tsare mutane 11 gabanin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi ranar 16 ga wannan watan da muke cikin sa. Ɗaruruwan mutane da akasarinsu matasa ne suka taru a tsakiyar babban birnin ƙasar Antananarivo domin nuna adawarsu da abin da suka kira juyin mulki da aka yi domin fifita shugaba mai ci.
RFI.
Dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a jiya Asabar a birnin Paris domin neman ganin an cimma tsagaita wuta da kuma kawo ƙarshen kisan gilla a Gaza da Isra'ila ke yi. A cikin jerin gwano dai an daga tutocin Falasɗinawa da dama, inda jam'iyyu da ƙungiyoyi na ɓangaren hagu suka ba da goyon bayansu ga wannan tattaki. Masu tattakin sun yi ta rera cewa "Isra'ila mai kisan gilla." Tattakin da ke zuwa a daidai lokacin da shugabannin ƙasashe suka haɗu a Saudiya domin duba wannan al'amari tare da yin kira da babbar murya na ganin Isra'ila ta kawo ƙarshen wannan aika-aika da take yi. Ba tare ɓata lokaci ba, sai mu shiga shirinmu na gaba.
Good evening, ladies and gentlemen.
Maza da mata, barkanmu da sake saduwa. Rabona da birnin Bagadaza tun watan Oktoban shekarar 1991, abin da ke nufin cewa an daɗe. Na dawo a wannan gari na Bagadaza ne don gudanar da wani aiki mai matuƙar muhimmanci. Zan iya cewa aiki ne na wajibi. Na zo ne nan don samar da maslaha ta hanyar ruwan sanyi. Ina fatan tattaunawar da za mu yi a kwanaki masu zuwa da shugaba Saddam Hussein za ta kai ga samun maslaha a game da wannan takaddamar. Wannan ne dalilin zuwa na wannan ƙasa. Ina sa ran barin birnin Bagadaza tare da yarjejeniya da dukkanin ɓangarori za su cimma. Na gode muku.
That will be acceptable to all. Thank you.
Ɗan asalin yankin kudu Sahara na farko da ke jagorantar diflomasiyyar duniya, Kofi Atta Annan, tun shekararsa ta farko a wannan mukami na magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ya fara fuskantar manyan ƙalubale a cikin ayyukansa. Barazanar kaiwa Iraki hari da Amurka ke yi bisa dalilan cewa Saddam Hussein ya ƙi amincewa ƙwararrun hukumar hana yaɗuwar makaman nukiliya ta duniya IAEA su kai ziyara a wasu wurare guda takwas, wanda Amurkan ke zargin Iraki da ɓoye makaman ƙare dangi su ne ke neman rura wutar rikicin. A nan ya ɗauki jirginsa zuwa birnin Bagdaza don tattaunawa kai tsaye da shugaba Saddam Hussein. Wannan ita ce babbar nasararsu ta farko tun zuwansu a wannan ofishi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York. Bai samu lokacin yin murna a game da wannan nasara ba, saboda a lokacin akwai sassa daban-daban na duniya da ke cikin rigingimu irin na yaƙi. Wannan fa ci gaban shirinmu ne na tarihin Afirka a game da rayuwar Kofi Annan. Bayan bala'in kisan ƙare dangi da ya shafi ƙasar Ruwanda a shekara ta 1994, wanda ya haddasa asarar rayukan sama da mutane 800,000, lamarin da ya girgiza duniya kuma aka kasa fitar da masu sakaci har wannan bala'i ya faru. Daga nan ne fa sabon tunani ya fito daga wasu shugabannin yankin su biyu, wato Yoweri Museveni na Uganda da wanda ya taimakawa domin ɗarewa kan karagar mulkin Ruwanda, wato Paul Kagame. Suna ƙoƙarin samar da kariya ga ƙasashensu. Sun yanke shawarar tura dubban 'yan ƙabilar Hutu da suka yi sansanin kan iyakar Zayir da ƙasashensu zuwa can cikin tsakiyar ƙasarsu ta asali. Suna nufin nisantar da barazanar da suke fuskanta. Wannan aniya tasu za ta tarar da wani sabon shiri da ya samu goyon bayan wasu shugabannin ƙasashen yankin. Shugaba Mobutu ya tsufa, sannan gashi baya da ƙoshin lafiya. Don haka ba sa buƙatar ya mutu kan madafan iko saboda kan wani na kusa da shi ya gashe shi. Shugabanni da dama ne suka yanke shawarar kayar da gwamnatin shugaba Mobutu, hatta da magabatan birnin Washington sun yarda da wannan tsari na korar Mobutu daga karagar mulki. Dama ƙasar Amurka na son samun shiga a wannan yanki, musamman cikin ƙasar ta Zayir da ke kunshe da ɗimbin arzikin ƙarƙashin ƙasa. A cikin wannan shiri nasu, Amurkan tana da ƙawaye waɗanda ke da wasu muradu na daban. Ƙasashen Uganda da Rwanda. Domin cimma wannan buri, dole a samu ɗan ƙasar Congo cewa da Laurent Desire Kabila. Cikin wannan hali ne tsohon ɗan yaƙin sunkurin da ke da ra'ayin Patrice Lumumba ya sake bullowa a fagen siyasar yankin bayan ya jima san ba a jin ɗuriyarsa. A cikin gaggawa tsohon ɗan tawayen ya tattara wasu abokanninsa da wasu sojan haya tare da taimakon ƙasashen ƙawayensa a watan Satumba 1996, inda ya kafa ƙungiyar tawaye mai suna AFDL. Da farko ƙungiyar na ƙunshe ne da dakarun ƙasar Rwanda tare da wasu hafsoshin sojan ƙasar Uganda. Ƙasashen biyu sun yi amfani da wannan matsala ta tawaye don aikata kisan kiyashi a cikin sansanonin 'yan gudun hijira da ke kusan iyakar ƙasashen su. Kamar da yadda Sham Leso, tsohon ɗan tawaye kuma na kusa da Laurent Desire Kabila, ke cewa.
L'idée de Museveni.
Da farko, ra'ayin shugaba Museveni da Paul Kagame shine samar da wata katanga ko shamaki da zai kasance kariya tsakaninsu da Congo, sannan a yi amfani da wannan damar don baiwa shugaba Mobutu tsoro. Kuma a cikin sauƙi sai gashi har an kama birnin Kisangani.
Laurent Desire Kabila zai haɗa dakarunsa sannan ya fara tunkarar arewacin ƙasar. Sannan a hankali zai samar da wata katangar kariya ga ƙasar Uganda, kama daga lardin Kivu har zuwa iyakar ƙasar Zaire da Sudan. Bukavu shine birni na farko da 'yan tawayen suka kama. 'Yan tawaye na matsawa a cikin gaggawa. Fada ya yi kamari a arewacin yankin Kivu. A watan Nuwamba 1996, musamman ranar 4 ga wannan wata, gwamnatin Kinshasa ta tabbatar da cewa lalle ba ta da iko da biranen Goma da Bukavu. Ra'ayin tura rundunar ƙasa da ƙasa don kare 'yan gudun hijira a wannan yanki ya fara yawo.
Akwai sanarwar da ta fito daga Laurent Desire Kabila da ke zama jagoran 'yan tawayen kabilar Tutsi. Lura da abin da ya faru a sansanin Mugunga inda aka rasa rayukan 'yan gudun hijira masu tarin yawa. Ya tsara wa dakarunsa sabuwar alƙibla. Kabila na da buri da ya wuce mamaye yankin Kivu kawai. Yana da burin kifar da gwamnatin shugaba Mobutu tare da kama birnin Kinshasa.
Wannan shine babban burinmu, kuma ina da kyakkyawan fatan cewa za mu cimma wannan buri na kifar da gwamnati cikin ƙasa da shekara ɗaya.
A lokacin da aka naɗa Kofi Annan a matsayin magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ranar 1 ga watan Janairu 1997, bai taɓa tunanin cewa zai sake fuskantar wata sabuwar matsalar 'yan gudun hijira a wannan yanki ba. Sai dai ana iya cewa matsalar mafi muni tana tafi.
Ni Laurent Desire Kabila, ina rantsuwar cewa zan riƙe amanar ƙasa.
Cikin 'yan watanni, Laurent Desire Kabila tare da taimakon ƙasashen Uganda da Rwanda ya samu nasarar kifar da gwamnatin Marshal Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wa Za Banga. Wannan nasara ta samu ne akan gawarwakin dubban mutane kuma mafi yawan su fararen hula. Ƙungiyoyin fararen hula sun zargi ƙungiyar 'yan tawayen AFDL da aikata kisan kiyashi. Wasu ma na cewa kisan ƙare dangi ne. Ana ɗora wannan laifi a kan dakarun ƙasashen waje, waɗanda dama burinsu shine nisantar da 'yan ƙabilar Hutu daga kan iyakokinsu. Yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke son gudanar da bincike akan waɗannan kashe-kashe, a nasa ɓangare kuwa sabon shugaban Congo bai amince da yin hakan ba. Kofi Annan baya fatan zura ido ba tare da a hukunta masu laifi ba. To sai dai sabon shugaba Laurent Desire Kabila bai yarda ya kwarewa abokannin ƙawancensa baya ba. Saboda haka sai ya hana Majalisar Ɗinkin Duniya gudanar da binciken. Shugaban Amurka Bill Clinton da kansa ya aiki da wani babban jami'insa mai suna Richardson zuwa ƙasar ta Congo.
Kabila had very little idea.
Shugaba Kabila bai goge a game da batun kafa ƙwararriyar gwamnati wadda za ta yi ƙoƙarin ganin an mutunta tsarin demokuraɗiyya ba, saboda a dukkan tsawon rayuwarsa bai san komai ba illa yaƙin sunkuru. Da haka gaba da gaba na nuna masa cewa dole ya amince a gudanar da bincike don wanke shi daga waɗannan laifuffuka da kisan gilla da ake zargin sa da aikatawa. Tabbas akwai shaidu ƙarara da ke nuna cewa akwai hannunsa da na dakarunsa dumu-dumu a wannan lamari. Don haka na gaya masa cewa idan har ya ki amincewa da masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya, to ba za ya taɓa samun wani taimako daga manyan ƙasashen duniya ba. Na jaddada masa cewa muna buƙatar ka amince da kwamitin binciken. Lalle za a iya tuhumar ka, amma ka sani daga bisani za a manta da komai. A lokacin Kabila ya kasance mutum ne da ke saurare da kunnuwan basira, amma duka ministocinsa na adawa da abin da nake faɗa masa.
Mwenze Kongolo shine ministan cikin gidan Laurent Desire Kabila.
A lokacin ina tuni mun bayyana cewa dole ne kwamitin binciken ya je inda aka gudanar da kashe-kashen, amma ba ko ina a cikin ƙasar Congo ba. A fara bincike daga gabas sannan a gangaro zuwa yammacin ƙasar. Richardson ya matsa wa shugaba Kabila har ta kai ya ce masa, "Meye kuke so in yi a kai?" Richardson ya ce, "So nike kabar 'yan kwamitin bincike su shiga ko ina cikin ƙasar Congo." Sai shugaban ya ce masa, "Na baka wannan damar. Lallai sun ziyarci ko ina. Kuma mun gamsu da aikin da suka gudanar."
Bari mu ji abin da manzon shugaba Clinton wato Richardson ke cewa game da wannan batu.
Shugaba Kabila ya yi alkawali amma bai cika ba. Wannan shine abin da ya fi damuwa ta a lokacin. Ya san haɗarin da ke tattare da aikin wannan kwamitin. Dukkan da cewa ya amince a gudanar da bincike a kowane sashe na ƙasar, amma a ɗaya hannu ya yi kafar angulu ga aikin don hana gudanar da shi kamar yadda ya kamata. A yanzu kuma ya shiga cikin halin tsaka mai wuya saboda hana gudanar da binciken irin na ƙasa da ƙasa.
A wajen shugaba Kabila matsaloli sai ta da ƙaruwa suke yi. Ya daina biyayya ga waɗanda suka taimaka masa domin ɗarewa kan karagar mulki. Wannan alama ce da ke nuni da cewa an katse hulɗa tsakaninsa da tsaffin abokan ƙawancensa na Ruwanda da kuma Uganda, kuma ba za su taɓa amincewa da shi ba. Suna ganin cewa Laurent Desire Kabila bai yi ƙosawar da zai daina yi musu biyayya ba, domin kuwa ya ɗaukar musu alkawari. Saboda haka dole su ci gajiyar arzikin ƙasar Congo sakamakon makamai da sojojin da suka bashi har ya kai kan.